Tsohuwar soyayya kashi na 18. The Bride, Aliya. Abu ƙarami sai gashi ya zama babba. Alhaji da Inna da ya kamata su zauna su yi wa Alhaji takaba cikin kwanciyar hankali, sai ya zama kullum cikin case ake yi a gidan. Abu ta kai har manyan mutane sai da suka shiga ciki. Dama duk cikin 'yan uwan Alhaji ba wanda Inna ke shakka. Da akwai wani yayansa Alhaji Abbas da take mugun tsoro, amma Allah ya masa rasuwa kusan shekaru 10 da suka wuce. Ƙarshe da na ga abin ya zama haka, sai na bawa Alhaji shawara akan ta janye ƙudurinta, ta bari a raba gado, idan ya so sai a bar kaso 2 wanda za a ajiye wa jariri ko jaririyar da za ta haifa. Ni tsoro na kar Inna ta sa a kashe Alhaja, tunda da kunne na ji ta ce saboda gado ta kashe Jamila matar Alhaji. Alhaja ba wai gadon ne ya dame ta ba, kawai dai ba ta so ta rage wa Inna abin da yake haƙƙinta ne da na 'ya'yanta. Ganin bata fahimce ni ba yasa na fito mata da gaskiyar abin da nake tsoro da kuma abin da na ji ranar da Alhaji ya rasu. Duk haƙurin Alhaja, wannan information da ta ji ya sa ta tunzura sosai. Ta ɗau alƙawarin maka Inna a kotu, a bi haƙƙin Jamila da na Alhaji. Ni da na faɗa mata don ta saduda ta haƙura da komai, sai ya zamana na jawo wani masifan ne. Alhaja ta fara bincike sosai har ta gano inda Margaret take. Har da ni muka je muka haɗu da Margaret, wadda ta zayyana mana komai tare da alƙawarin za ta ba da shaida a kotu saboda gaskiya ta tuba, tana son samun ceton Yesu, na haka za ta faɗi gaskiya a ko'ina. Ni dai tunda Alhaji ta fara bincike nake jin tsoro, amma na daure na ci gaba da taya ta da addu'a. Ranar ina zaune a ɗaki ina haɗa report, sai ga Ahmad ya shigo, yana zuwa ya jawo ni daga kan gado ya fara dukana ta ko'ina, bugu yake. Zagin da yake min da maganganun da yake faɗa ya sa na gane ba wai dukan sha'awa yake min ba. Sai da ya ga na daina motsi ya fita daga ɗakin. Aƙalla na kai kusan awa 3 kafin Salamatu ta shigo ɗakina ta ganni kwance a haka. Ta fara salati tana ƙwalawa Uwale kira. Suna shirin kai ni asibiti na ce su bar ni. Suka taimaka min na kwanta a kan gado, zazzaɓi mai zafi ya rufe ni. Daga baya da Alhaja ta zo ta ga halin da nake ciki, ta ce yanzu kan bayan Inna har Ahmad za ta yi ƙara saboda abin da yake min. Na dinga roƙonta akan kar ta yi ƙaran Ahmad, mutane za su zarge ta. Da ƙyar ta haƙura da maganar. Ban gaya mata saboda ita Ahmad ya dake ni ba, domin an kai wa Inna takardar sammaci daga kotu, shine ya zo ya sauke haushinsa a kaina, wai har da ni a cikin wannan munafurcin. Da na san maganar nan shi zai yi sanadiyyar ajalin Alhaja da ban yi ba. Bayan Ahmad, Inna ma ta zo gida ta min tatas tare da min alƙawarin idan ta gama da Alhaja za ta dawo kaina. Da ƙaton ciki haka Alhaja ta je kotu ranar da aka yi zaman farko. Cikinta ya shiga watansa na 9 kenan, haihuwa ko yau ko gobe. Bana wajen saboda Ahmad ya hana ni fita, tun wancan dukan da ya min ma ya hana ni fita ko ina, har wajen aiki na daina zuwa. Bayan an gama zaman kotu na ranan, aka ɗaga zama zuwa sati 2 masu zuwa saboda a ƙara bayyana shaidu. Lafiya lafiya Alhaja da ƙanwarta da ke zama tare da ita, Madam Adekumbi, suka shiga mota. Da ke family ɗinsu mix ne, ita cousin ɗinta Kumbi Christian ce. Direba ya wuce da su gida, ba su jima da barin kotun ba, motarsu ta yi hatsari ta kama da wuta. Direban da Madam Kumbi a take suka mutu, amma ita Alhaja sai da aka kai ta asibiti da kusan awa 1 kafin ta cika. Ana ƙoƙarin shiga da ita theatre room a ciro ɗaya yaronta da ke motsi, amma da aka sake scanning aka ga shi ma ɗin babu rai. Haka Alhaja Barakat Atinuke ta mutu da ita da 'yan biyunta. Ni kam da labarin mutuwar Alhaja ya riske ni sai da na suma saboda gigicewa da na yi. Kafin yamma an kai direba da Alhaja makwancinsu, yayin da 'yar uwarta Madam Kumbi kuma aka kai mortuary saboda a Lagos 'yan uwanta ke son bisne ta. Kwana 2 ban gane kaina ba. Wannan mutuwar sai ta fi girgiza ni fiye da lokacin mutuwar Alhaji. Satin da aka yi rasuwan, sati na gaba ne bikin 'yar uwata Sana, sai dai har bikin ya zo ban je ba. Na farko saboda mutuwar Alhaji da bai sake ni ba har ya sa ni jinya. Na biyu kuma saboda Ahmad ya hana. Yadda gidan ya rikice tun mutuwar Alhaji ya sa baya son na je ko ina. 'Yan jarida suka yi ta yin ziriya a gidan, ƙarshe dai magana ya wuce kamar ba a taɓa yi ba. Wata guda da mutuwar Alhaja, kotu ta wanke sunan Hajiya Inna. Maganan gado kam kamar Inna ce ta yi kason, domin ɗan Alhaja mai suna Abdulwahab bai samu komai ba. Tun rasuwar mahaifiyarsa ma da 'yan uwanta suka tafi da shi bai sake zuwa ba, hakanan ba su waiwayi 'yan uwan mahaifinsa da maganan gado ba. Safiya ma ɗin Lagos ta koma, idan ta zo Sokoto ba ta taka gidan ubanta, sai dai ta je gidan 'yan uwan babanta a Wamako. Babu Alhaji, ba Alhaja, Duniya sabuwa a wajen Inna. Ta shiga nan ta fita can, ita da ɗanta kawai suke sha'aninsu. Ina gama sun manta da ni a rayuwarsu. Ahmad baya nema na, sai ya bushi iska. Ita kuwa Inna dama she's too busy ne yanzu. A shekaran ta sake zuwa hajji ta renewing haƙorinta da ta sa. Masu aiki na tuni Inna ta fatattake su, ni kaɗai ke hidima a gidan. Kwatsam wata rana Inna ta shigo da masu aiki ta ce su fitar min da kayana su maida shi ɗakin da ke ƙasa. Ban ce komai ba, na zuba musu ido kawai. Inna ta ce idan an gama kwashe min kaya zan koma ɗakin ƙasa domin an kusa kawo amarya. Na ce Allah ya kawo ta lafiya. Idan da adalci, ɗakuna huɗu ne a sama, ɗaya nawa, ɗaya na Ahmad, sauran biyun ba wanda ke amfani da su. Amma ni kam daɗi na ma tunda amarya za ta zo wahala na za ta ragu, musamman wajen Ahmad. Sati 2 da wannan canjin aka kawo amarya. Duk wani hidima da bidiri da aka yi duk babu ni a ciki. Ban ma san yaushe ne auren ba sai a bakin masu aikin Inna. Aka yi biki aka ƙare aka kawo amarya. Ranar sai ga kiran Amma tana ban haƙuri tare da yi min nasiha. Da ta ƙare hiranta na ce na gode, amma ta adana maganganunta domin ba na buƙatar su. Amma ta tsorata da amsa ta, ta fara tambaya na ko ƙalau nake, na ce mata ta gaida gida, na ajiye wayar. Wata na 10 da kwana 11 a gidan Ahmad ya ƙara aure. Amarya Bilkisu ‘ya ce guda a gidan Alhaji Ɗan Iya, wani attajiri kuma hamshaƙin mai kuɗi a garin Bauchi. Bayan arziki har da sarauta domin shi ne Tafidan Bauchi. Yadda ka san ƙwai haka Inna ke lallaɓa Bilkisu. Daga gidansu ma da masu aiki uku aka haɗo ta, ga Inna da ta ƙara mata biyu. Sati ɗaya da biki ita da Ahmad suka wuce honeymoon ƙasar waje. A yadda masu aikin ta ke faɗa mini sai sun yi wata 2 kafin su dawo, amma idan har lissafi na ya yi daidai to satin su 2 suka dawo. Bayan sun dawo kuwa rikici ya ɓalle a gidan. Ban san me ya haɗa su ba, amma kuma a ɗan kuskus da nake ji halin Ahmad ne ya ishe ta ya sa ta dawo. Ranar ina ɗakina na ji faɗan Inna da Ahmad akan Bilkisun. Wai Bilkisu ta kawo ƙara akan yadda yake mata ba ta jin daɗi. Ina ji yana faɗin ita Aliya ba mutum ba ce? Duk yadda na je mata bata taɓa complain ba, amma wannan duk abin da muka yi sai ta kwashe ta gaya miki. Ahmad, dole mu lallaɓa Bilkisu domin ba don mahaifinta ba da ban kai matakin da nake yanzu ba. I don't care. Ta ce ba ta son duka, na daina. Ta ce na dinga yi mata a hankali, ina yi. Me kuma take so? Ban same ta a budurwa ba. Did I complain? Sai ita ce za ta buɗi baki ta kai ƙara na? To hell with her. Idan ba za ta iya da ni ba ta tafi. Dama ke kika ce na aure ta, ba ni na ce ina son aure ba. Ganin ɗanta ya birkice mata yasa ta shiga lallashinsa, daga ƙarshe ya fita ya bar mata gidan. Ni kam na ce tukunna ma. Bayan kwana 2 abubuwa suka lafa, amma ni kam ba abin da ya canja min. Yadda Inna ke sa ni aiki, haka amarya za ta sa ni aiki duk da tana da masu aiki a gidan. Ni kam I've accepted my fate, shi yasa nake bin komai a hankali. Ɗaga ƙafar da na samu daga Ahmad ya min daɗi. Bilkisu ta san ba ni da daraja a gidan walau a wajen Ahmad ko mahaifiyarsa, amma duk da haka kishi take da ni. Ƙiri-ƙiri ta ce kishin kyauna take yi, wai da tana da rabin kyauna da ba abin da zai sa ta tsaya da Ahmad. Wai Ahmad ya yi kaɗan. Ni kam sai dai kawai na girgiza kai kawai don ba abin da zan ce mata. Ranar da Ahmad ya zo wajena bayan ya gama lallasa ni, na yi ƙoƙari na tambaye shi ina son zuwa gida. Sana da mijinta za su koma ƙasar Canada kuma rabona da ita tun lokacin mutuwar Alhaji. Rashin zuwa bikinta da na yi ya sa take fushi da ni. Har da ta yi aure ma ta ƙaurace wa gidana. Mu ma za mu koma London, Aliya. Akwai gidan Alhaji a can kuma yana da hannun jari da yawa a nan. Ina son barin ƙasar nan. This country sucks. Wannan ne karo na farko da Ahmad ya faɗa min wani abu mai mahimmanci a tarihin aurenmu. Na ce masa Allah ya kai mu. Ina wanke-wanke ina murna saboda zan je gida for the first time bayan shekara ɗaya da aurena. Gobe ne tafiyar, kuma Ahmad ya ce na yi sati ɗaya a can. Hajijiya na fara ji wanda ya sa na dafe sink ɗin kicin ɗin da sauri ina ƙoƙarin saita kaina, amma duk da haka sai da na kai ƙasa. Na jima ina zaune har Mairo ta shigo ta same ni. Ita ta taimaka min na tashi, ta ce na koma gida za ta ƙarasa aikin tunda Inna ba ta nan. Na mata godiya na tafi. Ina zuwa na bi lafiyar gado na kwanta. Haka ranar ta wuce mani a ɗaki domin gaba ɗaya wani kasala nake ji. Nakan ji hakan a 'yan kwanakin nan, amma kuma na danganta hakan da yawan ayyuka da nake yi. Da dare Ahmad ya zo wai zai min sallama. Dama tun da Bilkisu ta yi tafiya ya koma min. Ce masa na yi ba ni da lafiya. Ce masa ma ba ni da lafiya ɓata lokaci ne, don haka na bar shi. Ya hau kaina ya fara riding ɗina kamar yadda ya saba. Wani azaba na fara ji wanda ya jima ban ji haka ba idan yana sex da ni, tun ina jurewa har na fara kuka ina roƙonsa ya tashi a kaina. Da ƙyar ya haƙura ya tashi, ganin jini a ƙasa na ya sa shi tambayar ko lafiya. Dama dokar Ahmad ne ba a kashe wuta idan yana abinsa. "Aliya, kin fara period ne?" Ban kula shi ba don tuni na suma.
Ganin ban tashi ba yasa ya ɗan ruɗe ya shiga jijjiga ni, daga ƙarshe ya sa jallabiya ya naɗo ni a bargo ya fito da ni sai mota. A asibiti na buɗe ido na ganni, Ahmad na gefe fuskarsa cike da fara'a. "Sannu Aliya, ina ke miki ciwo?" Na girgiza masa kai. "Sannu kin ji, bari in kira doctor ya duba ki." Da Dr. Munir ya zo ne ya shaida min abin da ya faru, kuma a nan ne na gane silar murmushin Ahmad ɗin. Wai ƙaramin ciki gare ni, kuma jiya ɗin na zubar da jini amma cikin bai fita ba, yana nan. Dr. Munir ya ba da shawarar Ahmad ya rage sex da ni har sai cikin ya yi ƙwari. Da mamaki na sai na ji Ahmad ya ce, "Ai idan ka ce na barta sai ta haihu ma zan barta. For my son zan iya yin komai." Haka Ahmad ya yi ta nan nan da ni a dole wai dan ina da ciki. Ya sanar da Inna amma bata zo ba. Haka na yi kwana 2 a asibiti suka sallame ni. Da na dawo gida, Inna bata yi murna wai ina da ciki ba, sai ma kwaɗayinta da ta nuna a kaina. Wai dalilin barina da ta yi da Ahmad don gadon da zan samu ne idan babana ya mutu. Ikon Allah, ita ba mutuwarta take hangowa ba sai na wasu.